To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 19 ga watan 4 shekara ta 2024. Muna tare da Idris Ɓamɓarewa da ni da abokin aiki na Ali Terminator mai duniya. A wannan rana mu za mu gabatar da wannan shiri kai tsaye a wannan tashoshi namu na YouTube masu suna na farko mai suna Damben Mazaje TV da 'Yar Autar Matatar Gaskiya, sai Duniyar Dambe da kuma Damben Najeriya. A nan za a samu irin waɗannan wato firarraki ƙayatattu da kuma Dambe Sport To Dambe Sport TV.
TV.
To Ali Terminator, a wannan rana ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa, ka san akwai shahararren dambe wanda shi uban gayya ɗin mai gayya mai aiki shi Idris Ɓamɓarewa kenan. Kuma mai ɗan solo ya sa wato gwanaye guda biyu, wato Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda wanda shi yake lokaci yanzu a ɓangaren Jamus da kuma Zazu na Alhaji Tanko daga ɓangaren kudu, shi ma yana lokaci a ɓangaren. Kuma dai kana gani jiya yanda aka kai ruwa rana, Ali, tsakanin Alhassan ɗin da shi da Autan ƴar biyar, har Alhassan yana kuka.
Dambe ne. Gaskiya. Da shi da Auta biyar. Har shiga ya Gurmaɗa ya ce ba kowa.
Har shiga ya Gurmaɗa ya ɗaga hannu ya ce ba kowa, ka ga wannan ba ƙaramin wulaƙanci ba ne ai.
Ya ce ba kowa. Gaskiya ne.
To Ali, na san wannan abu ne wanda ya ɗau hankali tun a jiya kuma mutane za su sa tsammanin yau ɗin nan da yamma za a fafata wannan damben.
Insha Allah. Haka.
To Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan zaure namu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan kallo, ina muku barka da an yi sallah lafiya tare da fatan ana nan lafiya. Kamar yadda muka sha gaya muku, bayan sallah za mu ci gaba da kawo muku wasanni masu kyau na ban sha'awa. Mun zaƙulo muku shahararren wasa wanda dama an daɗe ana son ganin shi, kuma dambe ne wanda ke da zafi, dambe ne kuma na ɗaukan hankali sosai. Dambe ne tsakanin Jazu na Jafaru Kura da shi da Alhassan, inda muka sa musu damben naira ɗaya har naira 200,000. Wannan damben masha Allahu zai ɗauki hankali sosai. Sannan bayan an gama wannan dambe, kafin ma a yi wannan dambe akwai dambe da yawa, saboda akwai gurmaɗa wanda muka gayyata, aƙalla gurmaɗa sun kai kusan mutum 30 ko 40. Sannan ga gefen arewa kuma ta cika rintin, sannan ga kudawa. Akwai wasanni da muka shirya masu zafi kamar shi autan 'yar biyar, akwai damben da muka haɗa su da shi da Bagon Autan Mamman, akwai kuma Ushu da shi da autan na Aisha. Dambe ne dai da yawa wanda muka haɗa. In muka ci gaba da gaya muku daga nan har gari ya waye ba za mu iya gaya muku 'yan damben ba, saboda 'yan dambe sun gama cika maraba. Sannan za a yi wasa ne mai zafi, wasa ne wanda zai ɗauki hankali sosai. Saboda haka ina kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa zuwa Maraban Nyanya. In Allah ya so ya yarda kowa zai ga abin farin ciki a wannan sati masha Allah.
Ali Terminator, na san kafin in ɗauki fage ɗin, na san kana da ɗan abin da za ka ce ɗan mintuna kafin ni in tunda akwai tambayoyin da nake so ma Ɓamɓarewa.
Haka ne.
Na san ƙila kana da abin da za ka ce game da wannan, musamman dai ga wasan jiya da aka so a fafata aka kai ruwa rana tsakanin Alhassan da kuma Autan ƴar biyar, wanda kowa yana ganin cewa fa yana ganin damar kowa. To wannan dambe ka san da an ce Ali za a da jiya tun jiya ne za a yi shi, aka dai damben ba ta yiwu ba, wanda har Alhassan ta kai yana kuka akan an hana shi wannan dambe.
Da jiya za a yi, eh. Eh. Gaskiya. Haka ne.
To ya kake kallon wannan gumurzu da kake ganin abu ne mai
To a Malam Ali ɗan jarida, wato jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ali ɗan jarida, wannan damben zai ɗau hankalin duniya gaba ɗaya. Saboda idan zaka lura jiya da ran Alhassan ya ɓaci ma kuka yayi saboda an ce a bar damben sai yau.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda har Alhassan ya shiga ɓangaren Gurmaɗa ya jawo wannan, ya jawo wannan, ya jawo wannan.
Ja wannan ya kauce, ja wannan ya kauce.
Ya jawo wannan ya kauce. Ya ɗaga hannu ya ce ba kowa, kuma shi Autan ƴar biyar ɗin ya yi niyyar yayi damben, amma akwai wani ɗan kallo ko ɓangaren Gurmaɗa ya zo ya ce saboda Autan ƴar biyar ya yi dambe.
Eh. Eh.
Saboda jiya ya yi dambe da wane ne ma ya yi damben nan?
Da Ushu. Kuma gaskiya sun casu.
Ya riga ya yi dambe. A gaskiya damben su da Ushin na yi dambe ne.
Eh, sun casu kuma ka san jiki da jini.
In Allah ya yarda wannan damben dai za a yi shi. Sannan kuma Manu Shagon Garkuwa shekaran jiya ya buge Sha'aike.
Sha'aike.
Kuma abin mamaki jiya ya baya fansa kuma ya ƙara mai.
Ya ba shi fansa. Ya ƙara masa, gaskiya ne.
Saboda haka wannan damben ne ya ɗau hankali. Damben nan ya ɗau hankali, kuma shi Manu ya yi alƙawari ya ce sati zai yana ba Sha'aike dambe.
Ya Sha'aike. Eh.
To ni abin da ya ban mamaki da a damben nan, shekaran jiya ya buge, jiya ma kuma ya ƙara baya fansa.
Kuma duk duka ɗaya yake masa.
Kisan da ya mai ma jiya ya fi na shekaran jiya.
Ya fi na shekaran jiya, gaskiya ne.
To abin ya ɗau hankalin duniya gaba ɗaya.
To amma Ali, kana ganin kamar misali kamar Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Ka san yaro ne wanda ana ganin sa a arewa yanzu in aka ce ɗaya dole a ce biyu na shi kenan.
Gaskiya ne.
Akwai ɓangaren Gurmaɗa, akwai Manu, akwai Garkon Yahaya, akwai shi Autan ƴar biyar, ga Garkon Kurma, Ga Sabon Gundumi.
Garkuwar Kurma, Sabon Gundumi.
Kana ganin wannan yaƙin bai wa Alhassan yawa ba kuwa?
To, duba da samu da jiya dai kaga Autan 'yar biyar ya ɗaga mai kisa ɗaya. To, ni abin da ya fi tada min hankali, Alhassan ya shiga ɓangaren Gurmaɗa gaba ɗaya, ga su nan dai jaruman da ka lissafa dai suna nan.
Suna nan.
Ya shiga Gurmaɗa, ya ja wannan, wannan ya kauce, ya ja wannan, wannan ya kauce, ya ja wannan, wannan ya kauce. To ai alamu na nuna kama ya nuna musu fin ƙarfi wurin ne. Saboda inda da akwai zuciya ya kamata yadda, amma cewa Autan 'yar biyar ya yi dambe, akwai Manu, Akwai Autan na Aisha, akwai Garkuwar Kurma, ga su Sabon Gundumi, amma duk ba a samu wanda ya ce Ya yi zuciya ya ce ya bashi dambe ba.
Akwai Autan na Aisha. Ya yi zuciya.
To abin Ya ɗaga ya ce ba kowa, abin ya ban mamaki.
Ka zo har gidana ka ce ba kowa.
Ban san me dalili ba.
To, kafin mu ci gaba da wannan shiri, Idris Ɓamɓarewa, game da wannan wasa da ka haɗa na wato Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da shi Autan da shi Zazu daga ɓangaren kudu. Wasa ne, Ali, wanda zai ɗau hankali, kuma na san wasa ne da duniya tana so. Daman sau ɗaya ina ga aka taɓa yin damben a nan gidan.
A nan gidan, gaskiya.
Ina ga ko an taɓa yi da wannan ƙila shi ne na biyu, ko kuma ma an ce ba a taɓa yi ba. Ko to, Idris Ɓamɓarewa bai wuce biyu ba ma.
A duniya ma ina ga dambe bai wuce biyu ba ko uku ba. Haka.
To, Idris Ɓamɓarewa, wannan damben tsakanin ₦100,000 ya yake? Sai ya yi kisa ne ko kuma dai yake?
A dambe idan ya yi kisa za a raba musu kuɗi, wani dole ya fi wani kuɗi. Idan kuma bai yi kisa ba, an san yadda za a raba musu wannan kuɗi. Saboda haka abin da yake faruwa shine kisa a dambe kamawa take.
Zuwa. Haka.
Kuma sannan in ka kula, Zazu lafiyayye ne, shi ma Alhassan lafiyayye ne, kuma damben nasu duka yana ɗaukar hankali.
Alhassan.
Sannan shi Bahagon Zayyanu shi ma yana hanya zai zo, inda ya ce shi Gurmaɗa ta haɗu.
Ka Gurmaɗa ta haɗu kenan.
Ya ce shi kuma saboda kira da ake yi lallai ana son ganin shi Maraba, shi ma zai zo zai yi damben shi a Kano yau, gobe da sassafe zai taso yana cikin wannan gida idan Allah ya kai mu.
Haka.
Saboda Alhassan ya ji Alhassan yana ƙuri, yana son su haɗu Maraba, su haɗu Maraba. To zai zo Maraba ɗin ya nuna ma Alhassan cewa fa shi duk inda ya je ba
Ba tsoron sa yake
Ba tsoron sa yake ba.
tsoron shi yake ji ba.
Haka ne.
Kuma ya tabbata ya gaya mai cewa lallai shi fa jarumi ne. Saboda haka yana Ibadan, amma yanzu ya riga ya zo Kano, zai yi damben shi yau a Kano, yana gamawa zai taso yau da daddare zai shiga Maraba, masha Allah, Bahagon Zayyanu da shi za a yi dambe nan wurin.
Kuma gaskiya ka ga Bahagon Zayyanu jarumi. Gobe Alhamis, gobe Asabar dai muna
Gobe Asabar.
Gobe Asabar. Eh. To sannan ina kira, akwai ƴan dambe da yawa kamar su Bahagon Mai Takwasara, su Garkuwar Cindo, kowa ya kira ni dai, masha Allah za su shigo Maraba saboda damben safe. In ka kula, Aliyu, wani rana ma sai da safe za ka ga 'yan dambe suna ta shigowa. Ka rasa ma daga ina ne suke zuwa.
Wasu ma baka san da su ba.
Eh, saboda haka sai mu gode Allah, muna kira dai daga masoya, kowa ya zo da manufa mai kyau a kalli wasa lafiya a tashi lafiya.
Ɓamɓarewa, akwai waɗanda muke da su daman waɗanda kowa ya gan su dai muna tare da su a wannan gida, kuma duka gwanaye ne. Irin su Manu ɗin, irin su Autan na Aisha, irin su Garkuwan Yahaya. Su akwai damben da ake tsammanin za su yi ne, tunda ga ma dai su sun cika. Akwai damben da ake tsammanin za su yi ne ko kuma dai sai dai sun laluba?
Sosai. Sosai, akwai dambe sosai. Ai rubutawa za mu yi. So daga gobe za mu rubuta, kowa kuma zai ji abubuwan da muka sara.
Wanda zai dambe da shi.
Kowa kuma zai ji da waye zai yi dambe.
Gaskiya.
Saboda za mu yi ma abin tsari ne. Saboda dambe ne za mu fara tun daga misalin ƙarfe 8 in masha Allah har zuwa ƙarfe 2 na rana. Eh, masha Allah.
Ali Terminator, a wannan gida na Idris Ɓamɓarewa shi ma yana Shi ma ya shigo.
Sannan ɗan Aliyu na ɗan Shago shi ma ya shigo. Ya shigo.
Ya shigo ko yana hanya?
Ya ma shigo.
Kaga Arewa ta gama haɗuwa kenan.
Arewa ta gama haɗuwa, haka.
Idan ka duba, Ali, wannan gidan dambe da muke ciki da Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, za mu iya cewa a wannan lokacin dai gaskiya in dai 'yan dambe ake nema an gama haɗawa.
Gaskiya.
Dan yanzu a Najeriya da babu inda zaka ce 'yan dambe sun gama haɗuwa cif gwanaye kamar a wannan gida.
Gaskiya ne.
To abin da yake bani yake ɗaukan min hankali kuma yake ɗaukan wa duniya hankali shine zaka ga 'yan dambe ɗin, Ali, za ka ga duk ka ga misali kamar Alhassan jiya, duk wani abin da ya shiga Gurmaɗa yayi, ana fita waje sai na gansu kuma tare da su me sunansa, Autan ƴar biyar ɗin, ana ta raha ana ta wasa.
So Autan 'yar biyar ɗin.
Kaga in wani ɗan kallon sai ya ɗauka faɗa ne, alhali ba faɗa ba ne, wasa ne.
To ai Aliyu, abin da yake faruwa da aka yi damben jahilci wanda ɗan damben kudu ba bai isa ya je ya zanna inda ɗan damben arewa yake ba. Ɗan damben Gurmaɗa bai isa ya je inda ɗan damben Jamus yake ba. Ai yanzu abin ya zama to business. Su kansu sun san cewa lallai wannan abin ya zama to business.
Kasuwa ne.
Kamar shi Alhassan, ai ka ji maganar da ya faɗa. Ya ce shi fa in ya fito, ya fito neman kuɗi ne.
Ya fito haka ne, ya
Ya fito kasuwa ne.
Ya fito kasuwa ne, kuma dambe ne zai yi ɗaya, biyu, uku, huɗu.
kasuwa haka.
A inda ina jin daɗin yadda shi yake sare shi, sannan damben Alhassan babu faɗa ba zagi.
Dambe ne wanda zai zo ya kama ka ba zagi ba walaƙanci. To muna jin daɗin wannan dambe. Sannan su Gurmaɗa ka san ba su da damuwa.
Gaskiya ne. Kuma in ka ce ba za ka yi ba zai ƙyale ka.
To sannan su 'yan damben Gurmaɗa ka san ba su da damuwa.
Ba su faɗa.
Da wuyan su ka ga ɗan damben Gurmaɗa ya je ya ce maka lalle zai faɗa da kai.
Ba sa faɗa, gaskiya ne.
Ko da ka zage shi zai mai da abin wasa.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna miƙa godiya ga tsarin da 'yan dambe suka ɗauka, kuma mu ma muna fatan Allah ya sa kar mu gaza da abin da za mu iya kwatanta mu ba su, saboda babu wanda ya isa ya daidai sai Allah.
To.
Muna neman addu'o'i na 'yan kallo da masoya da sauransu game da gudanar da waɗannan wasanni, saboda ba mu muke yi ba, Allah yake yi. Saboda haka muna addu'an Allah sa wannan harka ta ci gaba, Allah kuma ya sa mu ɗaukaka, kuma muna neman sponsoring na kamfanunnuka mu ci gaba da tallata musu hajansu da sauransu.
Da shi dai da shi al'amari yake tafiya. Don duk wani wasa in aka ce babu tallace-tallace,
Yawwa.
Eh.
za ga a ce wai wasan ne kawai ke ɗaukar nauyin kansa, za ga abin baya kaiwa nan inda yake kaiwa.
Haka ne.
To
Amma mu muna kira ga kamfanoni da kuma masu ƙananun sana'o'i, ko ƙaramar sana'a kake da ita wanda suke so a tallata musu, za su iya zuwa su ce sun sa wasa na kaza, ko da 200,000 ne ko 100,000.
Wanda suke so a tallata musu. Eh. Haka ne.
Ka ga za in misali ɗan
Ai mu ba ma rainawa ma, ko damben 50,000 ne idan ka zo za a tallata maka hajar, yawwa, to za mu yawwa.
ko damben 50,000 ne, misali kana da wani kasuwa ko kana sayar da shaddoji ko takalma, ka kawo kuɗinka ka ce to kana so a yi ma dambe amma a tallata maka hajarka.
Haka ne.
Ka ga za a tallata ai ko?
Haka ne.
Dole za a sa banoninka ko banoni ka sa za a zo a ɗaɗɗaga su a gidan kamfanin ka ya ɗaukaka.
Gaskiya ne.
To ka ga haka muke so.
To, mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mun ga muna ta maganar 'yan dambe, mun kirawo ɓangaren Jamawa, sannan mun kira ɓangaren Gurmaɗa. Sai na ga ba ka yi magana a ɓangaren kudu ba. Ba mu san me ke faruwa ba a ɓangaren kudu ba.
A kudu ai ina da kudu wanda yake da Jazu, yake da Rabe, ga su Ilele, ga su sauransu.
Coronavirus. Coronavirus.
Sannan ga Corona, sannan Autan Kudawa shi ma yana hanya zai shigo nan garin a yau ɗin nan tare da yaran shi. Saboda haka shi 'yan dambe, idan ka haɗa 'yan dambe, idan ka samu gefe biyu da yawa, ko da gefe ɗayan bai da ƙarfi, babu wani matsala, tunda dai duka suna iya dambe da junansu.
Haka ne.
Sannan kudu ai nan garin kudu ne. Duk wani ɗan damben kudu ya san cewa lallai Maraba gida ne a wurin shi. Haka ɗan damben Gurmaɗa ya san Maraba gida ne, haka ɗan damben Arewa. Saboda haka ni bani da wannan matsala in masha Allah, in dai na ɗan wasa ne. Kawai kira na dai masoya kallon dambe su ci gaba da tururuwa suna zuwa wannan gidan dambe, saboda ɗan abin da suke biya shi muke samun abin da za mu ba su, da kuma gudumawa da suke ba mu shi muke samu da abin da za mu ba su.
Gaskiya ne. Kuma daman Idris Ɓamɓarewa, su kudu tun a tarihi za ka ga ai kaɗan ne, amma sai su gwanayensu ba su da yawa, amma za ka ga sun wadatar da duka ɓangarorin, sun wadatar da kudu, Jamus, sun wadatar da Gurmaɗa.
'Yan Gurmaɗa. Haka ne.
To rashin yawan su ɗin baya sawa a karaya da dambe, saboda su ƴan kaɗan ne amma sai su ba da abin da ake so.
Suna da abin da suke ba da.
Eh, suna da daman su a tarihi za ka ga ba sa samun gwanaye da yawa da yawa, amma gwanayensu gwani biyu a kudu za ka ga ya wadatar da ƙarfin
Yanzu ka ga ai shi kaman Jazu yana iya dambe biyu, uku, huɗu, bai dame shi.
Yana iya, gaskiya ne.
Sannan duk damben da Jazu zai yi zai ba mutane dariya. Jazu baya faɗa a dambe, Rabe baya faɗa a dambe. Sai tsarin damben su dai, gaskiyar magana dai alhamdulillah, sai dai mu musu godiya. Sannan kaga wannan yaro Corona kullum zai dambe biyu uku bai dame shi ba. To dama abin da muke so kenan. Sannan ga su Shagon Fatalwa, muna da matasa, ga su Boloko da sauransu. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai mu ce mun gode wa Allah. Allah ya tabbatar da alheri, Allah kuma ya ƙara rufa mana asiri.
Eh, Idris Ɓamɓarewa, akwai wani batu da nake so ka yi tsokaci a kansa kaɗan wanda yake ɓangaren gwamnati.
Lokaci.
Muna samun wato ƙarancin tallafawa a wannan wasa na gargajiya, kuma za ka ga wannan wasa ne na nan arewa. In ka duba, Idris Ɓamɓarewa, kudu, shuwagabanni na kudu za ka ga suna tallafawa wasanninsu na al'adunsu.
Da fama.
Amma mu nan za ka ga arewa, za ka ga shuwagabanninmu irin su gwamnoninmu, ministocinmu, 'yan majalisunmu, za ka ga ba su cika ba da hankali a wannan wasa na al'adanmu ba, al'adarmu ta gargajiya. Wane kira za ka yi ga su shuwagabannin, musamman 'yan siyasa da muke tare da su yanzu, wajen su zo su sai sun in ka duba irin kamar Nijar, ɓangaren kokawa, za ka ga gwamnati ta shigo abin ka'in da na'in.
Idan ana final ma har shugaban ƙasan yana zuwa.
Eh, har shugaban ƙasa, shuwagabannin ƙasa ma suna zuwa na wasu ƙasashe.
Haka ne. Haka ne.
To
To nan wane kira za ka yi mu ma da Allah gwamnati ta shigo wannan abu?
Aliyu Aliyu Muhammad, ni dai wannan gida a gabanka mun tafi da kai gidan mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa.
Ya ja mu har wajen gwamna.
Ya ja mu ya kai mu har gwamnan house.
Gaskiya ne.
Kuma ni ban taɓa shiga gwamnan house ba sai dalilin wannan dambe. Ka tabbata cewa lallai gwamnati tana tare da mu.
Gaskiya ne.
Kuma jihar Nasarawa, idan duk harkar da zaka yi a jihar Nasarawa, in dai kana da gaskiya, ba za ka aje mutumin da zai je ya taɓa kayan wani ba. Abin da shi mai girma gwamna bai so a ce an aje ɓarayi ko kuma kana kyalewa ana yin wa'yansu abubuwan da bai kamata ba. Sannan ni ne coach na damben jihar Nasarawa. Kaga ina tare da gwamnati. Kuma alhamdulillahi Duk wani abin da za mu yi suna ba mu gudunmawa. Saboda menene gudunmawa? Duk abin da ba a takura ma rayuwanka ba aka ce ka je ka yi, kai dai ga abin da ba a so ka yi, ba a so ka yi. Sannan gefen sarakunan gargajiya mun yi dambe ma shi wannan sarkin lafiya mai girma Sidi Baji. Sannan wannan babban sallah kuma muna da niyyar akwai damben da za mu mishi. So mu muna tare da gwamnati. Abin da dai muke kira ga 'yan damben su zamanto suna da'a. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Gaskiya ne.
Ita gwamnati tana son harkan da'a da kuma harkar ilimi. Kuma yanzu kaga dai kamfanonuka sun fara shiga. To kaga gwamnati za ta sa hannu cikin wannan lokacin. A cikin kwanan nan mun yi waya da shi mai girma kwamishinan wasanni wanda ya ce in masha Allahu za su ƙara ba da gudunmawa akan yadda za a yi wasannin nan su ci gaba. Abubuwan da suke faruwa shi gwamnati tana duba yaya za a yi, menene benefiting akan wannan harka tukuna. To in masha Allahu gwamnatocinmu na arewa za su tallafa da wannan harkar. Mu ne ƙungiyoyin damben ya kamata mu haɗa kai mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Tsintsiya maɗaurin ki gaskiya ne.
To idan muka haɗu wuri ɗaya za ga ƙungiyar dambe kowa yana son kowa, amma da zarar an koma gida kowa da gidan shi za ga kowa bai son kowa. Idan kana da ɗan wasa mai kyau gidanka Allah Allah ake yi ya bar gidanka. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Amma Idris Ɓamɓarewa, wannan batu ai za ka ga kamar yanzu abin an ɗan ciwo kan wato ku ƙungiyoyin kun fara haɗa kai.
Tunda suna haɗuwa wuri guda yanzu.
Eh, tunda kuna haɗuwa waje ɗaya ku tattauna matsalolinku kuma ku fidda matsaya guda ɗaya.
Kuma duk sati biyu suke haɗuwa.
Duk babu wani haɗin kai, duk munafurci ne.
Kuma eh, duk sati biyu kuke haɗuwa. Ai Idris Ɓamɓarewa za ka ce munafunci.
A'a, munafurci ne mana. Idan zan zo gaban ka Aliyu mu zanna da ni da kai, ni muna tare da ni da kai tsakani da Allah Aliyu ba zan maka arziki ba, kai ba za ka min arziki ba, babu mai yi sai Allah.
Gaskiya ne.
Iya abin da Allah ya rubuta zan samu a duniya a rayuwana da iya ƙidayayyun kwanaki na da naka. Babu wani abin da zan maka. Ya kamata mu zanna lafiya da kai kuma mu zamanto cewa lallai alaƙar da muke yin nan tsakani da Allah muke yi. Amma za ka ga mutum yana ƙungiyar dambe, shi ya je yana nuna shi nan da shekara 300 ma yana wannan harkar, kuma ƙarya ce.
Gaskiya ne, ba za a kai shekara 100.
Ba za a kai ba, babu ma wanda ya kai, ba wanda ma zai kai shekara 50 nan gaba yana wannan abu.
Ba wanda ya Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Duk iya shekarunka yanzu misali ka kai shekara 30 ko 40, za ka ƙara kaiwa za ka ƙara kaiwa wannan 50 shekarun ne ka maimaita su kana wannan harkar.
Ba zai yiwu ba. Da ni ina ganin Idris Ɓamɓarewa abin da ya kamata a ce ku kuna yi ku ƙungiyoyi, tunda mu sai mun ga haɗuwar ku ne sannan mu ma 'yan jarida za mu shigo mu ba ku gudunmawar da duk ya kamata, saboda mu muna tare da ku 100%.
Haka ne.
Kowa namu ne, kowanne ƙungiya namu ne, ba wanda za mu ce wannan ba namu ba ne. Da abin da ya kamata a ce kuna yi shine yau akwai ɗan wasa a gidanka gwani, shi duk gwani duk inda ya zama gwani a gida in yayi wani kai wani lokaci ana gajiya da shi.
Haka ne.
To idan ai gwani yana gidanka in aka gaji da shi, akwai kuma wani gwani misali a wani gidan.
A wani gidan.
To sai ka ce to gwaninka na gidan can wane turo min shi, ni ma zan tura maka gwanina na nan wurinka.
Ni ma in tura maka nawa.
Kaga in ya je can sabo yake, nan ma in wancan gwanin na can ya zo sabo yake.
Haka ne.
To kai abin da yasa kake wannan maganar baka cikin system ɗin.
Abin da Eh.
System ɗin dai na alheri ne babu mugunta haka ya kamata. To babu alheri a ran kowa. Saboda gani yake in ya ɗauki gwanin shi, shi ya rasa duk abin da ya kamata ya samu. Ai in ka kula hirar da na yi satin da ya wuce, na ce duk ɗan wasa na da yake da damben gasa a Kano ko yake da damben gasa a wani wuri ya gaya min a tura mai da kuɗin mota ya je ya yi damben shi ya dawo. Saboda in ma ka mai shi bakin ciki kar ya je me ya kai wa kanka. Ko ba gaskiya ba ne ba? Sannan idan ba a ɗaga wayannan yaran a gane waye jarumi, ya za a yi ma kamfanoni ɗin su sa kai sai suna son waye wannan ya tallata min hajata.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Sannan duk wani ɗan damben da zai zama wani a Najeriya sai ya zo Maraban Nyanya, sai ya zo Dei-Dei Abuja, sai ya je jihar Kano, sai ya je Katsina, sai ya je Lagos.
Lagos.
Gaskiya ne.
Ba mu ne iya masu gidan damben ba yanzu?
Gaskiya.
Eh?
Gaskiya ne.
To mu ne to alhamdulillah.
Ku ne dai sanannu banda waɗanda suke kuma.
To sai ka je ka aje ɗan wasa a gidanka ka ce kai baka so ya je ko ina. Ba kai ka haife shi ba, ba kai ka koya mai dambe ba, ba kai ka koya mai komai ba. Ganin shi kai. Eh? So mutane son kansu yayi yawa kuma da rashin tsoron Allah. Kuma ya kamata mutum ya sa tsoron Allah, ka tabbata cewa idan gari ya waye ba za ka iya kaiwa gobe ba. Saboda rayuwanka ba tana hannunka ba ne, tana wurin Ubangiji ne. Ka zamanto mutum ne wanda ko da yaushe kana zanne lafiya da duk wanda za ka yi mu'amala da shi. To amma wa'yansu cikin rayuwansu ba haka ba ne ba. Idan mutum ya zo gabanka zai maka dariya amma cikin zuciyar shi baƙi ƙirin ne.
To mu Ɓamɓarewa mu addu'ar mu dai Allah sa su ƙungiyoyi ya zama sun haɗa kansu kuma ya zama wannan sana'a da ake ta dambe a gama ta lafiya kuma a cimma abin da ake nema a wannan sana'a. Ali Terminator, na san A lokaci na hararar mu.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Haka ne.
Akwai abin da za ka kulle mana da shi?
Eh to ai ni magana ta kusan ƙarshe ban ma bai wuce maganar tsaro ba. A ka san a ranar Lahadin nan ana tara jama'a kala kala.
Kala kala.
Ta ko ina ana shigowa nan Maraban Nyanya gidan damben Ɓamɓarewa.
Wani ma baka san shi ba gaskiya.
To a ciyaman Ɓamɓarewa, ya kuke da maganar tsaro? Saboda kaga dai ko in ka san halin wannan baka san halin wannan ba, ka san halin wannan baka san halin wannan ba.
To kai Kai ya kamata ma ka daina tambaya na akan maganar tsaron nan, tunda ka ga dai ai babu mai sarewa sai Allah.
Gaskiya ne.
Sannan a gaban ka ake yi. Duk wani abin da ya kamata mu yi muna yi don a zanna lafiya, kuma yau shekara 27 ba shekara 7 ba ne ba, kuma ba kwana 7 ba ne.
bakwai ba. Haka
So duk wani abin da ya kamata mu yi don mu zanna lafiya za mu zanna. Ai in kace ba za a zanna lafiya wurin ka ba ma, kai kake da asara.
Gaskiya ne.
Saboda haka ko da yaushe muna ɗaukan mataki da za a zanna lafiya, kuma masha Allahu Allah zai kare mu, saboda ba mu muke yi ba, Allah yake.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya daɗa kare mu.
To masu kallo, za mu iya cewa wannan tattaunawa tamu ƙarshen kenan. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama ko wani sati mai zuwa, za mu ƙara zuwa muku da kuma wani dambe da shi mai gidan damben ya sa domin nishaɗantar da 'yan kallo da kuma burge 'yan kallon da suke zuwa wannan gida, musamman 'yan kallon da suke jihar Nasarawa da kuma jihar Kaduna da wato Neja da birnin tarayya Abuja. Duka muna tare da ku idan Allah ya kai mu wannan Lahadi domin kallon wannan dambe na ₦200,000 tsakanin Alhassan da kuma Zazu wato na Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam.
Sannan an jima ku biyo mu ku sha kallo dambe tsakanin Alhassan garkuwar Bahagon 'yan sanda da shi da Autan 'yan biyar.
Da ɗan
Eh, an jima da yamma.
Aljani.